Sa'annan dan girman Allah a kula, a daina yawo nan bazar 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 bazar. Ke a matsayinki na uwa, in an gama aikin gida ko baki da abin yi, ki fita ki ta yawo barkatai marasa fasali, a nemi wurare wanda za a je da mutunci da kima da daraja. Sa'annan a yawaita addu'a wa juna. Ziyarar nan ibada ne, a je a yi shi, kar a je kuma a mai da daban na gulma. Ji kayan da aka yi ma wancan shekarar da ya wuce ma wannan kayan ta sa. Na ga wani abin da ake yi, ake gaya wa mutane wayanda suka sa kayan karamar sallah, duk wanda suka sa kayan karamar sallah suka maimaita a baban sallah, to an tabbatar da kayan su ne. Wannan dai kawai raha ne na mutane. To mu sani cewa ba a kushe wani dan an ga ya sa kayan shekara 3 ko shekara nawa, ya fi ƙarfin da bai je ya yi sata ba. Ke da Allah ya hore miki, siya masa, siya mata, siya wa 'ya'yansu. A da mun san mun riƙe zumunci ƙwarai da gaske, 'ya'yan makota da kunya a ce ɗanki yana aboki da wani, ko a ce ɗanka yana aboki da wani, a ce yau an wayi gari ba za a zo a siya musu kaya su yi tare ba. In Allah ya hore, a yi wa matan tare, a yi wa mazan tare, wannan zai ƙara danƙon zumunta. Ba za a yadda wannan ba, sa'annan ba a bambanta su ba. Wannan zai ƙara wa yaran mutunta iyayen 'yan abokanansu da iyayen ƙawayensu.